Alhamdulillahi, labarin wani banasare ne wanda ya nufin ya ƙona Alkur'ani mai girma, da ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ƙona sa. Domin ya zo ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka, ban son ambaci ƙasan ne. Bayan ya shigo wannan ƙasa sai ya tara, yana so ya isar da saƙonsa na addinin nasaranci. To haka da ya tara mutane sai yake so ya nuna cewa kamar Alkur'ani mai girma ba gaskiya ba ne. Sai ya umarni da aje a kawo masa Alkur'ani. Aka kawo masa Alkur'ani mai girma. Bayan an kawo masa Alkur'ani mai girma kuma sai ce a kawo masa kananzir. Bayan an kawo masa kananzir ɗin nan sai ya zuba kananzir ga Alkur'ani mai girma. Bayan ya zuba sai ce a bashi ashana. Da aka bashi ashana ina sai ya kyasta wuta da nufin cewa yana so ya ƙona Alkur'ani mai girma. Sai Alkur'ani mai girma bai ƙone ba. A'a, abu sai ya bashi mamaki. Sai yana so ya zama fabu hitar ladhi kafara, kamar sai kunyata gaban mutane. Sai ga abu biyu ba, sai ce a ƙara bashi kananzir ɗin nan. Sai ya zuba maratar sani, ya sake zuba ma Alkur'ani mai girma kananzir mataki na biyu. Nan ma ya sake kyasta wuta domin ya ƙona wannan Alkur'ani mai girma. Nan ma fa sai ga Alkur'ani fa bai ƙone ba. Hankalinsa sai ya tashi, kamar ni ma hankalina yake tashi ɗin nan. Sai hankalinsa ya tashi. Al'ummar suka to kace za kana so kana mana cewa Alkur'ani ba gaskiya ba ne, ga nan ka ƙona mataki na biyu Alkur'ani bai ƙone ba. Bai daddara ba mutumin nan fa. Ba nasara nan bai daddara ba. Sai still yet yake ganin cewa shi fa sai ya ƙona Alkur'ani, ya nuna cewa Alkur'ani ba gaskiya ba ne, ba wahi littafi ba ne. Sai ce a ƙara bashi kananzir, aka ƙara bashi, ya ƙara kwarara kananzir akan Alkur'ani mai girma. Sai ya sake, bayan ya kwarara kananzir ɗin nan sai ya sake kunna wuta, yana so ya ƙona Alkur'ani mai girma. Daga ƙarshe dai wuta bata ƙona Alkur'ani mai girma, sai wuta ta koma kansa, buhu, mutumin nan sai ya ƙone. Sai ya ƙone. Wa innahu lakitabun aziz. Allah ya ce shi fa Alkur'ani mai girma buwaye littafi ne fa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce lalle mu ne muka saukar da zikiri, shine Alkur'ani mai girma, kuma mu ga Alkur'ani fa masu karewa ne. Shi da yake suka ba da Alkur'ani kariya, shi Allah ya riga ya tsara abinsa. Addinin Allah kararren addini. Me darasin da yake a cikin wannan? Mu fahimci cewa addinin na musulunci addinin gaskiya ne, Alkur'ani gaskiya ne, kuma Allah ya saukar shi kuma shi ne tsara abinsa. Tare da fatan wannan kisa ta zama ibra ga wasu mu da mu kama gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.